Yanzu ana magana an rufe bododinmu. Wasu daga cikin 'yan uwa, me yasa na ce wasu ba duka ba, cikin 'yan kasuwa sun samu damar da za su gallaza wa mutane, su yi wa kowa uquba. Abin da bai tashi ba su tada shi. Tada hankalinka kana iya tadawa, Allah ya kwantar. Idan Allah ya tada ma hankali, ba wanda ya isa kwantar da hankalinka. Ka daga farashi, ba inda za a yi sai a wurinmu, sai an dawo. Kai ma ba inda za a yi sai a wurin Allah, sai ka koma. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Duk abin da za ka yi, dan adam yayi. A abin ne ya kama ni da tsada, sai da wannan ba wani kama ka da laifi, amma dama ce ta ayi kuɗi. Nawa suka riƙe kuɗi kafin kai? Man la yarham la yurham. Annabi ya ce duk wanda baya tausayi, Allah ba zai tausaya mishi ba. Akan komi mu tausaya wa bayin Allah, mu sani mu ma bayi ne, dama ce ta samu. Idan Allah ya ga dama sai ya ƙwace, sai ba ma wani. Daga abinci, daga farashin kaza, daga cewa an rufe, ba mai tsadan suka sayo ba. Wai wanda ke koyo hujja da yake ba da, in na sai da wannan, in zan je in sayo wani da tsada zan sayo shi. Yawwa, in ka sai da wannan, wannan in da tsada ka sayo shi, da arha ka sayo shi, je sayo mai tsada ka saida da tsada. Wannan shine mantik, shine hankali. Ka sai da wannan, ka sayo shi a jika 9 buhun shinkafa, ka sai da a 10, ka ci jika 1 ko? To sai ka je sai aka ce ya koma 12, kai ma sayo shi 12, zo ka sai da 13, amma ba na taran maka daga ka kai 13. Wace wahala ka sha?